Dalilin da ya sa ƙasar Isra'ila ba ta shiga wannan faɗan da ake tsakanin ƙasar Amerika da Iran ba. Dalili na farko shine suna da plan cewa bari Amerika ta fara kai hari ko kuma ta fara gwabza yaƙi da ƙasan Iran, saboda main target ɗin shine suna so su raunata ƙasan Iran, tattalin arzikinta suke so su raunata. Su a tunanin su shine idan sun raunata tattalin arzikin ƙasan Iran, to kuma daga baya sai Isra'ila ta koma tana kai hari. You understand? Suna tunanin cewa za su iya toppling ɗin government IRGC. Wato me nake nufi da karya tattalin arzikinsu? Na farko shine su hana ƙasan Iran sai da mai a ƙasashen duniya. Su yi blockade, su tare jiragensu, wannan na farko kenan. Na biyu, railway nasu, hanyar jirgin ƙasa, su je su rusa shi, kuma sun rusa hanyar jirgin ƙasa na farko ƙasan Iran ta gyara. Na biyu kuma sun ƙara rusawa. A tun shekaran jiya sun rusa ko jiya ne sun rusa hanyar jirgin ƙasa wanda ya linking ɗin tsakanin ƙasan Iran da Asia. Kun ga na biyu. Na uku shine duk a taƙaice dai duk wani hanyar da ƙasan Iran take amfani da shi wurin saida ma'adinan ƙasanta, ƙasan Amerika ta rusa shi, sai ya zamana cewa batta da wani hanyar da za su saida wanda za ta samu kuɗi. Hakan zai musu sauƙi cewa idan yanzu ba su da abun da za su siya, to hakan zai musu sauƙi wurin gamawa da su. To bayan sun fara raunata su, sai ƙasan Isra'ila ta zo daga baya sai ta fara kai hari ƙasan Iran. Wannan shine plan ɗin. Wannan shine plan na farko. Plan na biyu kuma shine Amerika ba ta son Isra'ila ta shiga wannan faɗan saboda ba ta so ta endanger nata, wato ba ta so ta sa ta a cikin fitina, cikin tashin hankali da farko. Saboda wancan faɗan da aka yi na kwana 39, ƙasan Isra'ila ta ji a jikinta sosai. In fact, Iran ta rusa muhimman abubuwa a ƙasan Isra'ila. So shigan wannan faɗan Iran wannan karon ba za ta mata da sauƙi ba, za ta yi mata ba daɗi. To shi yasa ba ta so yanzu sai su sun fara yaƙi da ƙasan Iran. Idan sun raunata ƙasan Iran, to sai daga baya ƙasan Isra'ila ta zo ta shiga wannan faɗan, sai su gama da Iran a nasu tunani. Kun gane? Amma da yake cewa ƙasan Iran mutane ne masu wayo, masu dabara, kuma sun iya yaƙi, because sun ce, "We have been waiting for this moment for over 2 decades. We are waiting for American military in our destination point." Ya ce muna jiran wannan lokacin shekara 20, muke jiran lokaci kamar haka. Sannan muna jira mu ga sojojin Amerika a inda muke. Muna da saƙo ɗaya da su da za mu tura musu shine su zo kusa. Kun ga abin da Iran take shi ne, Iran da ta gane lissafin ƙasan Amerika da Isra'ila, me Iran ta yi? Iran sai ta ringa kai hari a inda ake kawo mata hari. Wato ina ne inda Amerika take kai hari? Na farko tana amfani da airbase na Kuwait. Kuwait kuma ruwa ne ya raba tsakaninsu da Iran. They are borders, suna border tsakaninsu, ruwa ne kawai ya raba su. Sannan suna amfani da Bahrain, suna amfani da Jordan, sannan kuma suna amfani da United Arab Emirates. Sannan sun koma yanzu kuma bayan Iran ta kai hari a Kuwait, ta rusa sansanin soja, ta kai hari a Bahrain, ta rusa sansanin soja, ta je Jordan, ta je United Arab Emirates, sai yanzu kuma sai suka dawo Qatar. Qatar ɗin nan da suka daidaita da Iran akan cewa ba za su bar Amerika ta yi amfani da sansanin soja ba, Iran sun dawo, Amerika sun dawo. Kafin ka ce wata wata, Iran ta fara kai hari. Yau ma ta kai hari a sansanin sojan ƙasan Qatar, kuma ta yi laga-laga da shi. So yanzu me ya rage wa Amerika? Amerika yanzu ta ɗibi sojoji, jirgin mai ɗinta wanda yake refueling, ta mai da shi Prince Salman Air Base a ke Saudi Arabia. Amma dai ba su yi amfani da sansanin sojan ba. Sai dai ko an ji ƙaran wani abu fashewa a sansanin sojan Prince Salman Air Base, sansanin sojan na Prince Salman. An kai hari a gun amma ba a san wanda ya kai hari ba. Iran ne, Houthis ne, babu, har yanzu ana bincike, ba a san waye ba ne. An kai hari a wannan sansanin sojan. In fact, har ya ɗan taɓa wannan refueling aircraft nasu wanda yake sa mai. Wannan aircraft da yake sa wa jirage mai, to ya taɓa shi, amma ba a san waye ba ne, ba a san Iran ne, Houthis ne, ba a sani ba. Allah sa mu dace.